Malam sai ya ci gaba da cewa to mutumin da ya da'awan sanin gaibi, sai ce bil khaddi firramli, ta fuskan zane a ƙasa, masu duba kenan. Firramli, wayannan dai masu duban da su ne dai kullum suke cewa shehu shehu. Aw bi ahwalin nujumi, ko su ce suna da ilimin taurari. Aw bi akhbaril jinni, ko su suna jiyo labaran aljanu, aljanu na ɗauko labaran suna gaya musu. Aw bi shay'in min aswati diyuri, ko kuma suna amfani da wani abu daga cikin sautin tsuntsaye. Aw bi harakatiha, ko motsin tsuntsu. Wa gairi zalika, mala ya ce da wani abu da wasu wa'inda ba ambata ba. Wa haza aidan kafirin, wannan ma ya ce ya yarda, la tajri alaihi ahkamul islam. Da haka mutumin da ya da'awan ya san gaibu. Ina mata wanda in an sace musu kuɗi, 50,000 ɗinki ya faɗi, sai ta ruga aka ce akwai malam ta sallah, maza maza ki je, aikinsa kamar yankan wuka ne, yanzu yanzu nan kuɗinki zai fito. Wannan kaga da'awan sanin menene? Gaibu ne. Da haka zai je ya tafi, za ta yi ta tafi ya je ta ba shi kuɗi bisamanin baksin, la yusminu wa la yughni min ju, ta ɗauka ta bashi na adashanta wanda ta tara, a fito mata da 50,000 wanda ya sace mata. Haka za a zo a ta wannan shirman. An fahimta ai na taɓa kawo muku irin wannan abin da ya faru a jihar Kaduna. Yar gidan Malam Ɗahir Bauchi, jika shi ne nake gani, ta je wasu makarantu. Shi yasa shi sunna ba a baki yake ba, shi ba aiki yake sunna. Bilalazi ko ka ce kai ahlus sunna ne, bilalazi in ba kai aiki da sunnan ba, ba ruwan sunna da kai. Su fa makarantar ahlus sunna ne. Ita wannan jikar Ɗahir Bauchi ne ta je makarantar domin ita ma ta ƙaru. To sai ya zamanto an zo ana ta harkoki. To wata rana an zo ana karatu, shikenan kawai sai wani rigima ya tashi a waje, sai suka fita. Kasan halin mata, a ji a dubin ke faruwa, kama dawa an ɗauke ma jikan Dahiru Bauchi waya na 30,000. Aka zo ana waya ɗauki waya, shiru. Ita jika Dahiru Bauchi ta ce to ita tunda abin haka ne, ita ta bar ma Allah, a bar kawai magana. Su fa ahalu sunna suka ce ba magana ba za ta mutu ba, akwai wani boka. Waya za a ringa zargin wani da wani, a je wajen wani boka, aikin shi kamar yankan wuka ne. Wannan fa ahalu sunna ne fa. Ita wannan da ake cewa yan bid'a, ita ta ce a haƙura. Su waye da ahalu sunna su sun ce a je wajen boka. Sunna da gaskiya ne? To kaji ko ahalu tsumma. Aka je wajen wani boka, da ya je ya duba, ya buga ya buga ya buga, ya ce ka shi dai bai dai gano suna wadda ta yi sata nan ba, amma dai wanda ya ta satan a cikin ku take. Suka ce wannan kan bai gama kwarewa ba. Bai gama kwarewa ba. Sai aka sake harbawa da wani boka. Wannan na gaya muku magana ne ya faru ne, ba wai labari ba ne na kanzo, ya faru ne. Wanda aka yi abin a gaban su suke ban labari da na je Kaduna. Da aka je wani wajen boka, ya buga ya buga, shi kuma wannan ya fi wancan bokan kwarewa. Da ya buga ya buga, ya ce wace ce wacce? Ita ce waje wacce ta nace sai an je wajen bokan. Ya ce to ke kika ɗauki waya. Kaga kaikai ya kowa kan shekiya. A'a, ita mai waya ta ce a bari, ko kun zo da bala'i, wai ko kun fahimci sunna. Yaza bilalazi da kake ganin wannan sunnan fa, bilalazi ba da ka ake ta ba, da karatu ake yin ta. Ba za ka gane mutum kwanko yake ba sai musiba ya faru. To in ba ana yi ana karantar da mutane abubuwa ba, komai yanzu ya faru da mutane sai a rufa a dirfafi boka da gudu za a tafi a ce a duba ba mai ke faruwa. In shago mutum zai buɗe sai a ce za a duba ba akwai alheri ko sharri ne wajen. In mace zai aura to sai an je ai istikhara. Wannan fa istikara da ake cewa a je wajen boka ya istikara, bokanci ne zalla, dan wani bai ma wani istikara. Sai a ce sai ka je an je wajen boka an je a ce to ni fa ina so fara kasuwanci, ya abu yake? Ce je ka kwana biyu sai da istikara. Boka ne, kafiri ne, arne ne. In mutum aikin gwamnati yake nema sai ya je wajen boka ya sa mai hannu. Yau boka nan su saka zama na musiba a ƙasar nan. Kuma na gaya muku billahi lazi in ba gwamnati ta ɗau mataki kawai idan bokayen ba ta yi maganin su, billahi lazi ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba. Kwanan nan wasu fa matasa ne su bi duka, bana tsammanin sun kai shekara 25, suka je an kama su da laifin sun yanki al'auran wata yarinya.
Yarinyan da ranta, ba wai kashe ta suka yi ba, da ranta suka yanki al'auranta. Me ya faru? Wai wani boka ne ya ce in suna so su yi kuɗi da gaggawa, to in dai suna so, shi yana da hanyar, amma sai abu da suka ce meye? Ya ce ku yanko man al'auran mace. Shi ne suka tashi suka shiga, kowa ya ga bidiyon yana yawa a intanet. Suka je suka nemo wata yarinya, suka samu wani abu da ake sa mutum ya suma, ta suma, suka yanki al'auranta. Aka zo suka ce boka yanzu dan girman Allah, kafin a yanke ma wa'annan hukuncin, ai bokan ya kamata a fara yanke ma hukuncin. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, sai da ya ringa rubuta leta ga gwamnoninsa, yana cewa ku kashe duk wani masihirci da ke garinku, ku kashe shi. Yace baya ganin hukuncin da ya dace da dukkan mai tsafi, mushriki, boka sama da a bugi wuyansa a cire kansa. Amma barinsu da yake su gwamnati ba za su iya bari, saboda me? Su ma can suke lallabawa. In za su yi zaɓi siyasa, can suke lallabawa. In za su yi waye waye, za a yi zaɓen delegate delegate, zaɓen waye waye, can za su je. To ka gaya mai ya za su yi maganin su bayan su ne turakun nasu? In bancin Allah ya ka yadda Allah ya kawo malaman sunna ƙasar nan aka yi ta karantar da tauhidi, billahi lazim kai wannan abin da ake ya wuce tunaninka a ƙasar nan, dan kowa bai yarda da Allah ba. Haka ake rayuwa. Da an kawai kowa ka kalla kowa sai gashi da guru da laya a jikin shi, shi bai yarda da Allah ba. Wannan gurun da laya ita ke kare shi. Dan Fodiyo sai da ya kace kace da wayannan, gashi cikin littafansa. In ka zo kai magana sai a ce kana kafirta mai la ilaha illallah. Ha, to in la ilaha illallah ne haka ne, in dai mutum zai shirka a bashi a musulminsa. Ta Abu Jahl ma ai musulmi ne, su Abu Lahab ma musulmai ne, Abu Talib ma musulmi ne, ba shi kenan ba? In dai har wannan yadda da Allah dai kadai zai tabbatar da musulunci, kawai da duk musulmai ne. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda gaba ɗaya ai sun yadda da samuwar Allah, amma bauta ma Allah shi kaɗai ne ba su yadda da shi ba. Domin ga aya birji cikin Qur'ani: fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Sun yadda akwai Allah, amma inda ake rigiman da su a bauta ma Allah shi kadai. To rigiman da muke da irin wannan kafiran, su ma bauta ma Allah shi kadai shine matsala, shine a tsaya ma Allah kan tsarinsa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da haka wannan shi da abin da muke magana a kai. A daga ciki da minti 5 daidai dai daman da nawa liman ke shigowa? Da minti 10 ko? A'a, liman na shigowa da minti 10 ko? Ok, in depends, wani lokaci yakan haura hakan lokaci. To a taƙaice wannan yana daga cikin bayanin ɗan Fodiyo. Sai ce wa minhum man yaz'amu annahu muslimin ya'malu a amal al-islami. Daga ciki akwai wanda yake da'awan shi musulmi ne, yana da'awan shi musulmi ne, yana aiki irin na musulunci, yana sallah, yana azumi. Wa ma zalika ya'ti ila al-kuhani, tare da haka yakan je wajen boka. Malam, wannan abin ya aka yi ne? Nan ba wutan ne? Ya kawo, ya kawo. Wa ma zalika yazhabu ila al-kuhani, a tare da haka yakan je wajen boka, wa yas'aluhum min amrihi, ya riƙa tambayan bokan dangane da al'amarinsa. Wa yusaddiquhum, kuma yakan gaskata su fi ma yaquluna, cikin abin da suke ce. Fa haza aidan kafirin, bala ce wannan ma kafiri ne. Yan kasuwa dai sun fi dilmiya da yan siyasa cikin harka da kuma mata cikin harka ta zuwa wajen boka. In kana neman kwastomomin bokaye, na farko ka sami 'yan siyasa, na biyu ka samu mata, na uku ka sami 'yan kasuwa. Yanzu 'yan kasuwa sun lalace, sai yasa kwata kwata ba albarka cikin kasuwancin da ake. Ga kuɗi ana samu, amma ka rasa inda suke bi, saboda wai shi bai yadda ya kasuwanci haka kawai ba, kawai sai je wajen wani boka, wai ya sa bishi hannu ya bishi addu'a, sai tura bishi naira 50,000. Ga su bokayen ba sa sana'an komai, kuɗi kawai ake tura musu wai su yi addu'a. Wa ba za a ce maka bokanci ba, sai da a ce addu'a, addu'a ne kawai ake, addu'a ake yi. An fahimta? Addu'an ne wannan, shine aje a maka sihiri. Eh, shine a maka sihiri. To wallahi wannan kam ya zubar da imaninsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man ataka hinan, duk wanda ya je wajen boka, wa saddaqa bima yaqulu, ya yadda da abin da bokan ya gaske yake faɗa, To faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka mace ne zaka je ka samu tana gudun kishiya, za ta je wajen boka. Yanzu fa bokancin ma fa ya ci gaba, yanzu akwai ayi modernizing nashi. Yanzu a ga magani ne kulle kulle a leda ake, suna da page nasu a Facebook cewa wannan maganin 50,000 ne, in kina so mallakan miji ne kawai directly. Wannan 30,000, amma na 50,000 din ya fi aiki. An fahimta ai. Wannan 100,000, in kina son ƙarin bayani ga namban waya. Billahi lazini na gani da idona. Talla suke yanzu har a social media, suna da page page nasu ta WhatsApp, ta Facebook, suna tallan bokanci. Eh, mallakan miji ne. Eh, gudun kar a mata kishiya, ita kuma ta ma Allah kishiya. Eh, shi kenan kawai. Suna nan nan Abuja ma ga sunan da yawa. Billahi lazi. Wannan yana daga cikin musibar da muke fama da shi. Shikenan za a ga liman ne fa yana jan ku sallan juma'a, amma katan boka ne kuke bin sallah ba ku sani ba. Billahi lazi. Ka je ka duba littafin Ishmael, ya ce duk mutumin da ya je bin mutumin da boka ne sallah, billahi lazi baka da sallah. Ko duban ƙasa yake, ko zane yake a ƙasa, in dai zai yi sallah ka bi sallah, baka da sallah. Yaza daga ran da na gano ka cewa ko malamin biɗa ne ka ina bin ka sallah, da ran da na gano cewa sana'an ka bugun ƙasa ne, billahi lazi na daina sallah a bayan ka. A maganan gaskiya ne. Shekul Islam bin Taymiyya, Allah ya gafarta masa. Lima ya zo ko? To ina ga a nan za mu tsaya. Wannan shine.